Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga dan sashen Hausa na BBC. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa wani hari da Isra'ila ta kai a Yemen ya kuskure shugaban hukumar lafiya ta duniya. A yau ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za ta kaɗa ƙuri'a kan tsige muƙaddashin shugaban ƙasar makonni 2 bayan an rantsar da shi. A Najeriya, mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya yi martani kan zargin jamhuriyar Nijar cewa Najeriya na haɗa kai da Faransa wurin taimakawa 'yan bindiga da ke haddasa fitina a ƙasar.
Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan mu, yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru.
To har yau dai a Najeriya, a jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, yayin da ake samun rahotannin sauƙi a yawan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a wasu sassan jihar, wasu mazauna jihar na ganin cewa har yanzu da sauran rina a kaba.
Har yanzu na wurin gaskiya da sauran damuwar matsalar bandit. Gaskiya har yanzu ana iya tare mutane ko za su je kasuwa ne ko za su je wani waje hakan gari su gari, wani bi a anshe maka mashin ko a anshe maka wayoyi, wasu ma a halbi.
To za kuma mu je Ghana, inda za mu je da harshen Hausa ke ci gaba da haɓaka a ƙasar, amma kafin mu kai ga duk waɗannan sai na fara karanto labaran duniya. Isra'ila ta yi gargaɗin cewa yanzu ta fara ɗaukar mataki kan 'yan Houthi a Yemen waɗanda ke kai har-hare kan Isra'ila da kuma jiragen ruwan dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Gargaɗin da ya fito ne daga Firayim Minista Benjamin Netanyahu bayan da Isra'ila ta kaddamar da wasu hare-hare ta sama kan wasu wurare a ƙasar ta Yemen, wanda rahotanni suka ce sun kashe akalla mutane shida.
אנחנו נחושים לגדוע את זרוע הטרור הזה של ציר הרשע של איראן.
Netanyahu ya ce mun ƙudiri aniyar kawar da wannan ɓangaren ta'addanci na ƙasar Iran. Za mu dage kuma akan haka har sai mun cimma nasarar kammala aikin. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce tazarar mitoci kaɗan ne tsakaninsa da harin da aka kai a babban filin jirgin sama na Sana, babban birnin ƙasar. A yau ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za ta kaɗa ƙuri'a kan tsige muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo, wanda bai kai mako 2 yana riƙe da mukamin shugaban ƙasar ba bayan da aka dakatar da Yoon Suk Yeol da ya ga mukaminsa. Ƙuri'a ta yau ta biyo bayan cece ne game da kotun da za ta yanke hukunci kan matsayin Mr. Yoon. Mr. Han ya hana naɗin alƙalai uku da majalisar dokokin ƙasar ta zaɓa domin gudanar da shari'ar shugaban ƙasar.
Han Duck-soo became acting president when parliament voted to impeach the actual.
Wakilin BBC ya ce Han Duck-soo ya zama mukaddashin shugaban ƙasa ne bayan majalisar dokoki ta tsige shugaba Yoon Suk Yeol sakamakon yunkurin da ya yi na aiwatar da dokar mulkin soji a ƙasar a farkon wannan watan. Hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta ce sojojin Ukraine sun kama wani sojan Koriya ta Arewa da ke yaƙi tare da sojojin Rasha. Rahoton da ya yi daidai ne da wanda jaridar sojin Ukraine ta wallafa da ke cewa an kama sojan ne a wani sabame da aka kai a birnin Kursk. Ana tunanin shine ɗan Koriya ta Arewa na farko da sojojin Ukraine suka kama. Sama da sojojin Koriya ta Arewa guda 10,000 ne ake kyautata zaton suna taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Mali ta ce 'yan ƙasarta 25 na daga cikin 'yan cirani da dama da har yanzu ba a gansu ba bayan da jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a makon da ya gabata yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa ƙasar Sifaniya. Sanarwar da kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayar ta ce an ceto mutane 11. Jirgin ruwan da ya taso ne daga ƙasar Morocco ɗauke da fasinjoji kusan 80. A cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Sifaniya, a wannan shekarar fiye da mutane 10,000 ne suka mutu a yayin da suke ƙoƙarin zuwa Sifaniya ta jirgin ruwa daga Afirka. India ta ayyana zama makoki na kwanaki 7 domin jimamin rasuwar tsohon Firayim Minista Manmohan Singh, wanda ya rasu yana da shekara 92.
Under his leadership, India started its massive food grain distribution.
Wakilin BBC ta ce a ƙarƙashin jagorancinsa India ta fara shirinta na rabon hatsi da tsare-tsaren bullo da ayyukan yi a yankunan karkara waɗanda suka bunƙasa rayuwar mazauna yankunan. Sai dai a wa'adinsa na biyu ya fuskanci zarge-zargen cin hanci da rashawa. Firaminista na yanzu Narendra Modi ya bayyana Mr. Singh a matsayin mutum jajirtacce kuma mai hangen nesa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya ce tazarar mitoci kaɗan ne tsakaninsa da harin da Isra'ila ta kai kan wani babban filin jirgin sama a Yemen. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce yana shirin shiga jirgin sama ne a Sana'a, babban birnin ƙasar, lokacin da aka fara lugudan wutan. Ga rahoton Imam Saleh.
A cewar shugaban Hukumar Lafiya ta Duniyan, lamarin bai shafe shi ba. Isra'ila ta ce harin ɗaya ne daga cikin hare-haren ramuwar gayyar da take kai wa 'yan tawayen Huti. Rahotanni sun ce sun kashe akalla mutane uku a faɗin ƙasar ta Yemen. A baya-bayan nan ne 'yan Hutun suka harba makamai masu linzami da dama zuwa cikin ƙasar Isra'ila. Wata mai magana da yawun sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Stephanie Tremblay ta karanta sanarwar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres a wani taron manema labarai.
The Secretary General condemns the escalation between Yemen and Israel.
Ta ce Sakatare Janar ya yi Allah wadai da zafafa hare-hare tsakanin Yemen da Isra'ila. Hare-haren da Isra'ila ta kai yau abin tayar da hankali ne. An ba da rahoton waɗannan hare-hare sun janyo asarar rayukan mutane uku da jikkatar wasu da dama.
Three people killed and dozens more injured.
Ta ƙara da cewa Mr. Guterres ya damu da yadda abubuwa ka iya tsananta sakamakon rikicin.
The Secretary General remains deeply concerned about the
Ta ce Sakatare Janar ɗin ya nuna matuƙar damuwa game da haɗarin da ke tattare da ruruwar wannan rikici, ya kuma sake yin kira ga dukkan ɓangarorin da abin ya shafa su mai da wuƙarsu cikin kube, inda ya gargaɗin cewa hare-haren ta sama a tashoshin jiragen ruwa da filin jirgin saman Sana'a na iya tsananta rikicin jin ƙai a daidai lokacin da miliyoyin mutane ke buƙatar taimakon ceton rai.
Of life-saving assistance.
Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu dai ya ce hare-haren na ramuwar gayya ne, kuma yanzu ma suka fara.
An gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya nuna takaicinsa kan irin kalaman da shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi game da irin matsalolin tsaron da makwabtan ƙasashen ke fuskanta a cikin 'yan shekarun nan. Shi dai Janar Tchiani ya zargi Najeriya ce da baiwa ƙasar Faransa haɗin kai wajen ba 'yan bindiga mafaka da kuma ƙoƙarin kafa sansani a arewacin Najeriya. Mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a hirarsa da wakilinmu Umar Shehu Elleman, ya ce babu tushe balle makama kan zarge-zargen da Janar Tchiani ya yi wa Najeriya.
Abun ya zo mana mu ma da tada hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa. Ba ta da tushe, ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yarda wani abu masifa ya faru wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabtanmu. Dukkanmu muna zama lahiya da Cameroon, muna zama lahiya da Chad, muna zama lahiya da Benin. Ya za a ce kuma za mu samu problem da Niger ta ina?
Ita jamhuriyar Nijar tana zargin cewa Najeriya yanzu haka tana ƙoƙari kuma ta baiwa ƙasar Faransa sansani domin sojojinta su samu hanyar da za su iya yakar jamhuriyar Nijar.
Wannan ta ina a ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru, ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba su kafin su ce sun je wajen Niger. Niger suka ba su dama, daga bayan Niger din suka zo suka kore su. Faransa ba ma Niger ba, duk ƙasashen da suka yi wa mulki haka suka dinga yi, ba mu taba yarda da haka ba. A ce za ta zo ta buɗe sansani a Najeriya ta zanna ko rana guda, belle ma a ce wai za ta kawo Niger ko wata ƙasa farmaki. Ina zai faru ma? Ba mu taba yi ba. Amma idan yanzu sojojin Niger suna faɗa da Faransa, ba dole su masu ce mu yi faɗa da Faransa ba. Duk kamar yadda ba mu faɗa da kowane ƙasa a duniya. Najeriya ba ta taɓa yi ba, musamman a ce wai har ma za a ce wai a kawo wata yan uwanmu fitina. Shi shugaban Niger har ma ya kira wurare a cikin Najeriya, don ya san Najeriya ƙwarai. Wannan wuraren da ya kira ɗin nan, muna nema ku 'yan jaridu da kuma mutanen da suke community a wurin din, don Allah ku je ku duba ko akwai wasu baƙi, kowane irin baƙo ma, belle ma a ce Faransa. Muna tabbata mutanen Niger, Najeriya ba za ta taba zama musu matsala ba.
Masana suna ganin cewa wannan abun da ya taso ɗinnan babbar barazana ce ga harkokin tsaro da suka shafi ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ba ganin wannan abu ne da za ya kamata a duba shi?
Ai shi ne muke nema tun da muka shiga nan muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji na bamu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abinda ya taɓa Najeriya ya taɓa su. Ya kamata Niger ta su fahimta akan cewa Najeriya ba problem bane. Ma 'yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Niger suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Niger su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru. Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa. Kuma Niger har yanzu ya kamata su sani akan cewa idan sun canja Faransa sun kawo wasu, suna kawo wani problem ne na gaba. Bai kamata ba a bar wasu ƙasashe kuma su fara su mayawa gurbi na mutanen Faransa. Duk wanda ya zo zai zo maka yanzu a aboki ne, gobe zai zama maka masifa. Ka san akan cewa wannan kamar yadda muka faɗa musu da kafin su yarda America ta zo ta buɗe sansani a wurin, mun ce mun kar ku yi, sun bayar, amma yanzu sun gani. Yanzu ma muna ba da shawara, ku rabu da su, Najeriya su ne yan uwanku, ku dawo mu yi aiki tare.
Na san akwai yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin makotan ƙasashe kan yaƙi da ta'addanci, kuma Nijar ma tana ciki. Ina waɗannan yarjejeniyoyi suna nan ko kuma dai ya suke?
Muna yi yanzu ma kamar Niger, abinda muke a tafkin Chad, wanda joint venture da muke su Niger sun ce sun jawo sun fita, muka ce su dawo don mu yaƙi da Boko Haram da sauran waɗannan mutane. Idan ba mu haɗa kai ba, wannan abubuwan ɗin zai ƙara kawo mana problem. Babu da niyya akan cewa mu yi nisanci yan uwanmu, dole ne mu yi aiki tare. Idan akwai kasuwanci ba laifi, amma wani ya zo ya amfani da mu don mu murguna yan uwanmu bare yi ba. Abin da kake gani yanzu ko muna mu'amala da Faransa, ba da maganan kasuwanci da kuma zamantakewa, zaman layiya da kowa a duniya, ba abin da Najeriya ta sa a gaba fiye da wannan abu. Mu muna neman yan uwa su zo mu aiki tare. Yan Nijar su sani akan cewa Najeriya ba ta da matsala da kowa, ba wani abu. Shugabannin kuma su fahimta akan cewa idan dai ana so a taimaka mutane mu, ya kamata a zo a yi aiki tare.
Malam Nuhu Ribadu kenan mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro. To har ila yau dai kan batun tsaron a Najeriya, rahotanni daga sassa da dama na jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce ana ci gaba da samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga da aka kwashe shekara da shekaru ana fama da su. Hakan da ya biyo bayan wasu sabbin tsare-tsare ne da dabarun fuskantar matsalolin tsaron da aka bullo da su. Sai dai kuma duk da haka har yanzu da sauran rina aka ba a wasu wuraren, al'amarin da hukumomi a jihar ke bayar da tabbaci cewa a can ma ana ƙoƙarin magance raguwar matsalar, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bisa ga dukkan alamu, kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da sauya tsare-tsare da dabaru da kuma ƙara matsakaimi da ake ta yi wajen tunkarar matsalar tsaro a jihar Zamfara. Domin kuwa bayanai daga wuraren da matsalar ta yi kamari a jihar sun nuna cewa jama'a sun fara gani a ƙas game da samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga. Ga mata bakin wani mutumin yankin Damaga na ƙaramar hukumar Maradun wanda ya buƙaci a sakaya sunansa.
Alhamdulillah dai ga yanayin da ake ci, irin dai yadda abubuwan suka gudana daga baya, yanzu dai alhamdulillah da dama dama.
Dama-dama kamar yaya?
Kamar dai irin wulgayyar da suke yi suna mana illa haka, to yanzu sun dan bar wulguwa irin haka nan gaskiya. Sai dai baka rasa ba irin wasu wurare hakan ga.
Wurare kamar ina da ina?
Kamar irin yankin Faru, Magami, Jamba ko irin Gora hakan ga, har yanzu na wuraren gaskiya da sauran damuwar matsalar bandit gaskiya har yanzu. Ana iya tare mutane ko za su je kasuwa ne ko za su je wani waje hakan ga, gari su gari, wani bi a anshe maka mashin ko a anshe maka wayoyi, wasu ma a halbi.
To amma kai hari cikin garuruwa fa?
Suna ɗan shiga irin garuruwan, don kaga irin Jamba ko ranar Talata ta wuce cikin satin nan ne sun je sun halbe su mutane a Jamba ko gaskiya.
To ɗaya al'amarin yake?
Gaba ɗaya suna zuwa a gonaki ne hakan ga, sai ana aiki zo suna halbin mutane, suna shiga har cikin gari akai akai hakan ga.
Yayin da muka tuntuɓi Honorable Sanusi Ahmad Dosara, shugaban ƙaramar hukumar ta Maradun a jihar Zamfarar, shi ma ya tabbatar da waɗannan bayanai.
Hakikanin gaskiya an fara samun sauƙin tsaro a wannan yanki namu na Zamfara, musamman Maradun Local Government, amma har yanzu akwai sauran tashe-tashen hankula. A Faru akwai Magami, akwai Jambako, sannan kuma da wani yanki na Gidan Guga, can ne waɗanda kwana-kwanan nan sun kai har-hare. Kamar dai yadda muka riga muka sani, abun da mun gada shekara wa shekaru mun gade shi, amma bisa ga ƙoƙarin da muke yi, insha Allah ana samun sauƙi, kuma muna nan muna bai hanyoyi ta yadda insha Allah za a samu sauƙin wannan al'amari.
A yanzu dai babbar fatar jama'ar jihar ta Zamfara ita ce wannan sabuwar hoɓɓasa ta ɗore har ta dire tun kafin matsalar tsaron ta sauya wa gyambo ƙafa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewar wani harin da Isra'ila ta kai a babban filin jirgin saman Yemen ya kuskure shugaban hukumar lafiya ta duniya. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar Ghana, inda a duk lokacin da ake batun ci gaban harshen Hausa, abin da ke fara zuwa ran mutane da dama shine arewacin Najeriya da jamhuriyar Nijar, inda ba kasafai ake kawo sauran ƙasashe irin su Ghana ba. Harshen Hausa a ƙasar Ghana, duk da cewa ba wata jiha da ce ta Hausawa ce, amma da wuya a samu gari ko ƙauyen da ba a magana da harshen Hausa, inda harshen ya shiga harsunan ƙasar ya yi kane-kane. A yan wata ziyarar aiki da ya kai Ghana a kwanakin baya, abokin aiki na Usman Minjibir ya tattauna da Alhaji Baba Sharif, shugaban gidan rediyon Marhaba FM da ke Accra, dangane da haɓakar harshen Hausa a ƙasar Ghana da ma ƙalubalen da harshen ke fuskanta.
Hausa ta haɗa ƙabilu, musamman ƙabilu na arewa da ƙabilu na arewacin Togo, Benin, Niger, Mali, Burkina Faso, Senegal, Gambia da suke nan cikin Ghana duka baki ɗaya. Hausa ta haɗa su duka. Sa'an nan Hausa da shi ne wanda aka taimaka aka yada da addinin Musulunci a Ghana, faɗin Ghana duk, musamman ma nan kudanci yanzu. A kudancin Ghana ba wani masallaci, in akwai masallatai ya dubu ne ka tafi a kudancin Ghana dubu inda ana sallan Juma'a, to zaka ga kashi 95 da Hausa ake hutuba. Amma maluma ba Hausawa ba ne. Kuma a ta fiskan sadarwa, misali zance ba kamar wani ne dan Niger ne, Bazabar ne, ko dan Mali ne, Songhai ne, ko dan arewan Ghana ne, sai ya je ƙasar Larabawa ya je karatu na addinin Musulunci, ya dawo nan, an ba Hausa sam me zai iya yi? Babu, ba zai iya yi koyar ko ya je masallaci, dole sai ya kaga inda abin yake, domin in ya ce zai tsaya kan yaren shi kawai, yan kabilar shi kun zai iya, amma in yayi Hausan ya haɗa kowa da.
To da kai maganar sadarwa, kamar misali in banda irin wannan gidan rediyo naku na Marhaba, akwai wasu gidajen rediyo da suke shirye-shiryensu da Hausa?
Ai kaga ka tambaye magana, a fara aikin rediyo a Ghana tun ba Ghana, shekarar 1935 aka fara rediyo a nan Ghana, lokacin tuwa da Hausa aka so. Yes, 1935, kwanakin bayanan Ghana Broadcasting Corporation wannan bikin shekara 99 da aka so mai harshen Hausa a rediyo.
To amma yanzu kamar gidajen rediyo ɗin ko jarida da suke amfani da harshen Hausa a nan Ghana sun kai nawa?
A Ghana duka? To sun ce Accra nan gade kamar akwai wasu tashoshi kamin kamar su Marhaba su zo na a birnin Accra, da yake sukan ba da kamar cikin sati awa ɗaya a Hausa. Akwai Radio Universe na jami'a kenan Lagos, sannan da akwai Top Radio, sannan akwai Vibe FM. To Top Radio su sun bari, Vibe FM shi kuma yanzu babu wannan radio ba. To sai dai rediyon ƙasa GBC, to su kamar da nace tun fil azam. To amma a nan birnin Accra Marhaba ita ce ta farko. Amma ka je Kumashi, an so mama da kamar wurin shekara da dama kamin Marhaba ta zo, kamar Zuriya FM. Daga baya kuma an samu Alpha Radio, sannan akwai Haske Radio daga birnin Kumashi kenan, da yake Kumashi sun fi kowa Hausa a Ghana. Sannan ka je can jihar Borno, za ka je arewa, akwai garin Tacima, su kuma akwai wata tasha wurin. Sa'annan a can sama maso gabas kusa da Burkina Faso, wani matashi kuma mai kishin Hausa shi kuma ya buɗe rediyo Zara Radio daga garin Bako kenan. To shi sukan ɗauki ma shirye-shiryen mu daga nan.
Misali a gwamnatance fa, menene tasirin Hausa?
Ai ba wani abin da za a yi ba a sa Hausa in dai ta a gwamnatance ne.
Na san cewar a baya an amince da a tattauna da yaren Hausa ko harshen Hausa a majalisar dokoki. Har yanzu abin haka yake?
A nan Ghana, a majalisar dokoki na ƙasa, ba na mun ba mu da ma jihohi, majalisar jihohi shi dai ƙananan majalisu na Hausa yana nan, za ka iya kai Hausa. Kamar wannan lokaci na ce Najeriya ma ba a Hausa a majalisar dokoki. Sannan akwai abu ɗaya kuma da mutane da ba sani ba, da Ghana ta samu ƙona ne shekara 63 ne da ake independence nan ga a rana brochure, ba san da zan faɗa turanci ba.
Wato wani kundi ne na Ake
ake raba wa mutane. A ciki aka zana Hausa language, the lingua franca of Ghanaian Muslims in Ghana. Lingua franca.
Yaren da musulman Ghana suke amfani.
Ghana. Yes, an ayyana a nan Ghana.
Ta na ga wasu ƙabilun ma wanda suke da tsatso da Najeriya, su ma na ga Hausa suke, kamar misali Yarabawa haka.
Ya to kaga duk bayarbin da aka haife shi Ghana nan, duk bayarbe in dai nan Ghana aka haife shi to yana Hausa. Wasu ma Hausan suke, ba su yin Yarbanci, sun fi yin Hausan da Yarbanci, ka gane ko? Sai dai waɗanda dai kuma kaga Yarbawa a nan Ghana da Hausawa haɗe suke saboda addinin Musulunci, addini ya haɗa. Akwai maluma da yawa da zaka ga suna tafsirin Qur'ani suna da Hausa, Yarbawa ne.
Abin da nake ganin babban ƙalubale, Hausawa kamar ba sa son karatu na zamani.
Wannan dogon magana ka kawo gashi, kaga daga can asali ne. A lokacin da Hausawa suka zo malumman addini a lokacin zamanin kamin Turawa su zo, to da Turawa suka zo nan bakin teku, da za suka zo da malumman su na addini, suka zo suna buɗe makarantayya. To sai dace su iyayenmu nan, kakanninmu malumman, misali na baka suna ɗaya, to sai dace lokacin su kowane basaraki na gargajiya a Ghana yana da malami Bahaushe, shi ke bashi shawara in an zamna a minti, shi ne ke rubutawa, don ba su iya rubuta, ba su iya karantawa. Dukkan wani basaraki a Ghana duka malumma kabila biyu ne, farko na Wangarawa, na biyu su ne Bahaushe. To Hausawan su suka zo suka mamaye. To sai su wannan Turawan da suka zo da malumman su na Krista suka so mu buɗe makarantu mission mission. To in ka je ka yi addinin su, to sai malam Bahaushe ya guji wannan, sai kuma yana ƙara yana gaya masu wa'annan ka ku kai yaran ku wayanda sarakuna wanda suke yan garaji amma musulmai, ka ku kai ya. To inda abin ya samu tasiri ke. To shi in ka lura, in ka yi bincike, zaka ga a lokacin da aka fara karatun boko a arewacin Ghana akwai professors a yammaci. Ka dubi tazarar shekara 100 da to secondary school na farko da aka gina a birnin Tamale shekara 1951. Secondary school na farko da aka gina nan bakin teku shekarar 1874, na 1874. To wannan nan yana da tasiri da kuma zangonni mu da aka haife mu nan kudancin Ghana a lokaci, ko ni wannan abin ya shafe ni, domin inda muke, garin da aka haife ni cikin Ashanti, ba cikin birnin Kumashi ba. Makarantar boko da ke kusa da zango kuma lokacin babana shine mai zango, sarkin zango, Roman Catholic School. In za ka sa ɗanka sukurin nan, in ya tafi wannan makarantar ya sa yara ta ya no abin nan cross yara ta ya sannan kowane Lahadi ya je coci dole. Lokacin ba samu yanci ba. To zuwa Nkrumah ne ba lokaci suke da makarantu mission school, shi ya so mu kafa makarantu na ƙasa, domin su Turawan da suka zo masu mulkin mallaka sun dace da wato abin da ya sa ka ga Malamai ne, they can read and write.
lokacin 60 da malamai ne.
Ka fahimci maganan ko? Suna rubuta, domin ni hakan ga da ajami na fito ma alif ba ta sa ja ha ra za zaira, ka gane ko? Kamin alif ba'un ya zo wannan na zamani inda ka yanda ka rene mu kenan. Shi to abin da ya kawo abin ke shi ba wai ilimin ne ba su so ba, amma lokaci akwai abin da bature ke da conditionality, sharaɗin da aka ɗora domin dole. To bari baka John Dramani Mahama, ina sunan shi? John Dramani Mahama, John Abdulrahman Muhammad ne, musulmi aka haife shi. Sunan mahaifiyan shi Hajiya Habiba. Irin wannan abin ya jawo wannan makaranta daga nan ga Accra. Lokacin da aka zo da su, babansu ya zama minista, ya zo Accra, ya zo da su daga arewa. To wannan skurin da yake skuru ne na ba na mission ba ne, na mutane wanda yake wani da wani, ka gane ko? Da kuma 'yan siyasa. Sai aka kai su inda aka tubar da su kenan, ba dai su dukansu A ƙara mishi John.
ba. Sai aka ƙara mai John.
To kaga irin abin da su malumman Hausa wannan Suka guda kenan.
suka guda.
Don ya afku da yawa, ya afku ko shi na sunan shi Bamuya da yake musulmi ne. In ka je ka bincika lokacin da yake yaro na zuwa Timothy haka, Timothy Mahamudu Bawumia, domin ya je irin wannan makaranta. You see, kuma lokacin suke da madafun iko.
Komi nasu ne, su 'ya'yan manya ne. Sa'an ina nufin su wannan maluman kiristocin da suka zo mission su ne, komi na hannunsu, domin mulkin mallaka ake. To kaga abin da iyayenmu suka guji kenan, ka gani ko? Ba wai sun ƙi ilimin ba ne.
Kuma har yau abin yake na so haka.
Ka gani? To sai dace domin sharaɗin da ke tare da abin, domin ba wanda yake musulmi ne yana da ɗa ya haifi yaro ya mai suna, domin saboda zai je makarantar boko a je a canza mai suna a mai da shi wani abu daban, ba za yadda ba. To abin da ya sa kenan, amma ba wai su iyayenmu da kakannin namun nan sun ƙi na sunan shi.
Sun ƙi sa yaransu a makaranta. To amma wani zai ce, to me yasa tun da yanzu lokaci ya wuce, makarantun nan sun sauya, ba za a ci gaba da shiga makarantun ba?
Alhamdulillah, kaga tun lokacin zuwa lokacin da aka samu yanci, shi tsohon shugaban kasa Kwame Nkrumah, da yake al'umman musulmai matasa sun goya mai baya, sai ga dukkan su ba wanda ke da karatun boko balle ya bashi wani makami a zangonnai kenan. Ka fahimci magana? Sai ya bincika, me yasa ne wa'annan mutanen ba su kai yaran su makarantar boko? Sai gano sharaɗin da ke tare da shi. To sai soma daga wannan lokaci su mu buɗe abinda muke ce ma English and Arabic School. Makaranta ne na islamiyya, sai a kawo malumman a'a boko su zo cikin makaranta, sai a haɗa biyun ana yi. To dai soma abin da bai samu ci gaba ba. To zuwan shugaban ƙasa Rawlings a gwamnatin shi na soja a shekara 1800 da kama, to lokacin muna da wani dan uwa, shi kuma dan zango, ana ce Dr. Muhammad bin Abdullah na gidan Larabawa daga Kumashi. To shi aka bashi ministan ilimi. To shi ya ƙarfafa wannan. To lokacin in ka je kaman Ministry of Education, akwai abin da ake ce ma kaman Catholic Education Service, akwai Presby, akwai Anglican, akwai Methodist. Shi aka sa Islamic Education Unit aka samu. Za a soma dai bai zo da sauƙi, don maluma sun kiyawo za a ƙwace musu makarantunsu. Shi aka aiki da dokan soja, kaga aka matsa. To alhamdulillah, yau kamar jiha Accra ita ne ƙaramar jiha cikin Ghana duka, amma ita tafi yawan mutane. Ana da irin wannan makarantu sun kai 47. Ka gane ko? Kaga yara sun sa hijabi, in kana za ka gansu suna sa ruwa ne mai ruwan ɗorawa hakan ga shugaban su, in rigunan da suke sa ma yana har ƙasa ne. Ka gane ko? Ni na gina ɗaya unguwan muna da, ina da guda da na gina na ba na al'umman unguwana da nake tungan mala kaje muna da shi. To yau ya yaɗu ko ina. Ka fahimci maganan ko? To shi ba mu dai kai inda muke su ba, amma an wuce jiya. Domin yau cikin zangonninmu duka, wallahi zaga ba gida da zaka je cikin zuri'a ɗaya ba samu wani wanda ke da digiri na farko ko na biyu ba a cikin zangon. Ana ci.
Alhaji Baba Sharif kenan, shugaban gidan rediyon Marhaba FM da ke Accra a ƙasar Ghana. Yanzu kuma ga wasu saƙonni da kuka aiko mana kan labaran da muka kawo muku. Ahmad Shehu Baban Yara cewa ya yi, maganar gaskiya, zargin da shugaban Nijar ya yi bai zo min da mamaki ba. Dalili na kuwa shine shugaba Tinubu tun da ya zama shugaban ƙasa yake kai komo zuwa Faransa, to me ke kai shi? Murtala Lawan Indabo kuwa cewa ya yi, maganar gaskiya shine tun bayan lokacin da Tchiani ya ƙaƙaba wa 'yan Nijar kansa a matsayin shugabansu, ya gaza kawar da kowace matsala daga cikin matsalolin da ya zargi gwamnatin baya da su, waɗanda ya ce su ne dalilan da suka sa suka yi juyin mulki. To shi yasa ya biyo ta wannan hanyar don a kawar da hankalin 'yan ƙasarsa. A cewar Alhaji Kabiru Ibrahim Gusau kuma da ke zaune a jihar Kano, cewa ya kamata shugabannin Najeriya da Nijar su aji bambance-bambance da ke tsakaninsu, su yi aiki tare don ciyar da al'ummominsu gaba. To kar a manta dai, a yaushe za a iya sake sauraron shirye-shiryenmu da wannan shirin ma kansa a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu, za a ga labaran da muka wallafa da ya hada da babban labarinmu da ke cewa babu kanshin gaskiya a zarge-zargen da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi wa Najeriya, in ji Ribadu. Akwai labaran wasanni da ke cewa Man United da City na gogayya kan Olmo, Liverpool kuma na fatan tsawaita zaman Van Dijk. Akwai labarin da ke cewa me yasa har yanzu ba a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ba. Akwai bidiyon kusan malaman ku tare da Dr. Ahmad Abdulkadir. Duk waɗannan labaran za a same su a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Rabi'u Nuhu Musa da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.